أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة، أولئك هم خير البريئة. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه، إنه هو السميع البصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Watan Nuwamba yau muke addu'an shekara ɗaya da rasuwan Alhaji Zubairu Ɗanbatta. Ga mu ga iyalin shi, kuma wannan bawan Allah sananne ne a arewacin Najeriya har da sauraron ƙasashe. Ya riƙe Port Authority, kuma babban mutum ne, ɗan siyasa ne, an san shi a Najeriya. Ga mu wurin iyalan shi, mun zo su ɗan mana a taƙaice a cikin ainihin da suka shiga bayan rasuwan shi. Muke so mu yi ɗan interview da ita. Masha Allah.
Sunana Hajiya ce ta Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta. Ni ce matan marigayi Alhaji Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta. Ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Allah Ubangiji ya ji kan Alhaji. Alhaji mutumin kirki ne, Ubangiji kuma da ya fi mu san shi, shi ya anshe shi. Ya mutu ya bar yara 23 a raye. Alhaji mutum ne mutumin kirki, mutumin kirki, mutumin kirki. Na yi rashin miji, na yi rashin abokin rayuwa.
Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai.
Duk wanda ya san Alhaji zai faɗi halayen Alhaji na alkhairi da kyautatawa al'umma da kyautatawa iyalansa. Amma Ubangijin da ya fi mu san shi ya riga ya ansa abin shi. Fata na Allah Ubangiji ya sa Alhaji yana cikin Aljannatul Firdaus.
Amin.
Allah ya ji kanshi da gafara. Allah ya gafarta masa, halinsa na gari ya bi shi. Allah ya raya masa zuri'arsa. Allah ya raya abin da ya mutu ya bari. Yan uwansa sun nuna mana soyayya sosai, amma bayan rasuwan Alhaji, dama an ce dan adam ajizi ne. Tunda Alhaji ya bar gidan duniya yau shekara ɗaya, a cikin yan uwan shi babu wanda ya taba zuwa ya waiwayi wai abin da Alhaji ya bari, ko ya zo yau ya duba halin da muke ciki ko wani abu. Gaskiya babu. Sannan ina ƙara godiya ga maƙotana da mai sunan babana da kuma Alhaji Kawu Sumaila ɗan majalisa. Ba abin da zan ce musu sai godiya. Na gode, Allah ya saka musu da alkhairi. Kawu Sumaila yaron Alhaji ne, amma ba abin da zan ce wa Kawu Sumaila sai godiya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Inda yake duban bayan Alhaji, shi ma Allah ya dubi bayan shi. Allah ya bashi takarar da yake nema nan gaba, ko ta shugaban ƙasa ce.
Bayan rasuwan wannan bawan Allah, gata, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Balaraba M Goga, wanda aka fi sani da Garkuwar Marayu. To yau dai muna cikin alhini na rasuwan siriki na, mijin yarinya ta, wato Alhaji Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta. Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Kuma Allah ya Ubangiji, 'ya'yansa da ya bari, Allah ka haɗa kawunan su, Allah ka shirya mishi su. Saboda shi dai Alhaji mutumin kirki ne. Wallahi tun dai da na bashi yarinya, gaskiya mu taɓa samun wani matsala ba, ko saɓani ko wani abu dai na rashin jin daɗi, har Allah mai rabawa ya zo ya raba su da ita yarinya ta. Tsakaninmu akwai girmamawa, ko da yake babba ne, ni kaina mahaifiyarta ya haife ni, ita ma kuma kamar kusan ma jika ne a gare shi. To amma wallahi tunda muka bashi yarinyar nan, yanda ya riƙe mana ita amana, ba mu taɓa samun wani matsala ba, sai dai mutuwa da ya raba su. Kuma haka yan uwansa gabaki ɗaya sun zauna da yarinya ta lafiya ƙalau, da abokanan arziki gabaki ɗaya, babu abin da za mu ce mashi. Saboda shi Alhaji mutum ne wanda yake ƙaunar kowa, ba ma ni ba, dangi na da kakan yarinyar, kowa. Da abu na hidima idan ya tashi, wallahi ba ma ka sani ba, sai dai ka ga Alhaji an turo maka da wannan abu.
Ya ɗauke mu kamar duk 'yan uwan shi ne gabaki ɗaya, ba ma surukai ba, daga ni har mahaifiyata. Kuma babu abin da za mu ce mishi sai dai Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, halin shi na gari ya bi shi, saboda shi Alhaji fitaccen mutum ne, ba sai ne bayani a gare shi ba. Duk wanda aka ce maka Alhaji Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta, in dai a arewacin Najeriya ne, to an ko baka san shi ba.
Alai Malam Kamar sunana. Dai kan Alhaji Zubairu, Ubangiji Allah shi kansa ya gafarta masa. Shekaran kusan 35 muna tare da shi. Mu taɓa musu ba. Kuma nan muke nan gidan shi na shekara 14 a cikin gidan da almajirai na gaba ɗaya mun kai shekara 14 almajirai cikin gidan shi suke. Nan wurin an rubuta Qur'ani kamar guda huɗu a nan da kake gani nan lokacin yana raye. Saboda haka ba kuma 'ya'yan shi da kowa mun zaura na lafiya, kuma ana rawa mu lafiya. Radda Allah karɓi rayuwar shi, na je na dubo shi washe gari ya dawo muna murna an ya samu lafiya. Allahu tabaraka ta'ala ya zo nan makaranta muka gaisa da shi, muna farin ciki. Washe gari kuma aka ce mana ya rasu. Aikin Allah kenan. Saboda haka Ubangiji Allah ji kansa, ka gafarta masa, ya kula da bayansa da namu bayan, ya saka mai da aljanna. Duk abin da yana alheri kan Allah ka karɓa, duk wani kurakure kuma Allah ka mai ahuwa, duk wani kurakure wanda ya yi in ya Allah ya yi masa, dukkan wani abu na alheri ko wanda ya aikata Ubangiji Allah karɓa, kuma ka sa mizanin shi dan wani Qur'ani karimi. Saboda shi ne fatan alheri nake gare shi, da shi da zuriyar shi da matan shi wanda suka rasu, wanda suke raye kuma wanda suke raye an rabu lafiya. To Ubangiji Allah ya sa abuwa, Allah ka musu abuwa. Yawa yawa, na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Sunana Salisu Isa Kwamarawa, Bichi Local Government.
To gashi.
Alaƙa ku da marigayi?
Alaƙa da kuma shekaru.
To, na farko dai alaƙa ta da marigayi ubanmu Alhaji Hamid Ɗanbatta, mai gidana ne kuma ni PA ɗinsa.
Kai ne PA ɗinsa?
Ni ne PA ɗinsa. Kuma muna tare da shi aƙalla shekara 30.
To duba da irin yadda aka yi shiga aka fita, aka yi harkoki da dama a harkokin mulki da siyasa, da me za ka fara?
To, a siyasance Alhaji Zubairu Abdulhamid ɗan siyasa ne, grassroots ɗan siyasa. Abinda nake nufi, ɗan siyasa ne na ƙasa, wanda shi ɗan siyasa ne wanda duk abin da ya samu na jama'a ne. Mu wanda muke tare da shi ya ɗauke mu tamfar shi haife mu, tamfar 'ya'yansa, kamar yadda mu ɗauke shi uba. Kuma Alhaji Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta, duk ƙanƙantarka, idan wani abu ya shafe ka a ƙauyen ku, to da kansa zai je, ba sako zai je, ba zai yi sako ba, da kansa zai taka ya je. A'a, ɗaurin aure ne aka yi, suna, rasuwa, zai je maka har gida ya jajanta maka, ƙafarsa ta je, hannunsa ya je.
To kamar matansa ne?
To, Alhaji Zubairu Abdulhamid Ɗanbatta, kafin ya rasu dai ya yi auri mataye, kuma bayan rasuwarsa mace ɗaya ya bari, a Jidda kenan. So amma akwai babban matarsa Hajiya Aisha, Allah ya gafarta mata, wanda suna da 'ya'ya 10. Akwai Hajiya Mairo, mutum ne Zaria, ita kafin ya rasu su ita ma sun rabu, 'ya'yansu tara da ita. So akwai kuma Hajiya Aisha, Hajiya Zainab, ita kuma ɗansu ɗaya, ita ma dai sun rabu saboda ka san yanayi na rayuwa da to wannan shine abin da.
To a duba da yadda aka sha gwagwarmaya da sauransu, harkokin siyasa, mun san kun leƙa wurare daban-daban, da wani manyan 'yan siyasa ya dinga mu'amala kafin mu zo magana takara da sauransu?
Babban magana. To, a takaicen takaicewa dai, Alhaji Zubairu Abdulhamid, duk wani ɗan siyasa da ke Najeriya, ina nufin gabar da yamma, kudu da arewa, South, South East, South West, North East, North Central, ko ina babu inda ba a san shi ba. Manyan 'yan siyasa da ya yi mu'amala da su, na farko Allah ji kan Alhaji Aminu Kano, Malam Aminu Kano, yana ɗaya daga cikin manya-manyan hadimansa wanda ya yi gwagwarmaya da shi a lokacin yana matashi. Kuma Ya zo ya yi tafiya da Sabo Bakin Zuwo, tsohon gwamnan jihar Kano marigayi, kuma ya yi masa kwamishina har sau biyu. Ya masa kwamishina, ya yi masa na commerce and industry, sannan kuma na kasuwanci kenan da masana'antu, sannan kuma ya masa kwamishina na yaɗa labarai, wanda ba zan manta ba da baki sai ke gaya min cewa yana cikin karanta budget aka yi coup na Buhari na farko. So wannan ɗaya daga cikin. Sannan kuma akwai marigayi Janar Shehu Musa Yar'adua, wanda mai gidansa ne, sun yi harkar siyasa tare. Kuma akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa, Alhaji Atiku Abubakar, mutuminsa ne. Akwai Janar Olusegun Obasanjo, shi ma mutuminsa ne. Akwai kuma ɗan uwansa wanda a garinsu ɗaya, ya yi minista, Alhaji Musa Gwadabe. Sannan akwai Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano, duk sun yi gwagwarmaya ta siyasa. Sannan tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, amininsa ne kuma classmate ɗinsa ne, tare suka yi makaranta kuma an yi gwagwarmaya ta siyasa. Akwai tsohon shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari, shi ma mutuminsa ne, sun yi gwagwarmaya siyasa. So a manya kuma wanda ba su riƙe mukamai ba, ko da yake dai
musamman nan jihar Kano.
Musamman a nan jihar Kano, akwai su Aminu Wali, sun yi hulɗa tare. Akwai ainihin tsohon gwamnan jihar Kano wanda na gidansu ne, na gidansa ne. Mun sha zuwa mu same shi a falonsa a Sharaɗa, ya zauna yana jiransa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamna kuma tsohon minista. So mutuminsa ne, tare suka yi harkar siyasa, yaronsa ne in particular. So akwai su Musa Ilyasu Kwankwaso. Sannan kuma babban magana, kamar yadda nake PA ɗinsa har Allah ya masa cikawa, karɓa ne wajen sanata mai ci yanzu na kudancin Kano, Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila, ko in ce Dr. Abdulrahman Kawu Sumaila.
Da shi ne
OFR. Da shi ne PA ɗinsa, kuma bayan ya samu ya zama rep shekara 2, hawa shekara 12, to kuma ni na karɓo matsayinsa. So Kawu Sumaila ɗan halal ne, domin halaccin da ya yi wa Alhaji Zubairu mu shaida ne, kuma ya ɗauke shi uba. Duk mukaman nan da ya riƙe, ya riƙe. An zaɓe shi sau uku a jere ɗan majalisar tarayya, sannan kuma an naɗa shi mai ba shugaban ƙasa shawara a kan harkar majalisa. Duk suna tare da Alhaji Zubairu. Kuma duk lokacin da Alhaji Zubairu ya kira shi, a guje yake, ko a waya ko ya zo, ya taimaki rayuwarsa gwargwadon iya iyawarsa. Sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara ɗaukakarsa. Kuma bayan rasuwarsa bai yada gidansa ba, domin ni shaida ne, duk abubuwan da yake wa Alhaji Zubairu sanda yake da rai, haka yanzu ma yake wa iyalinsa.
Bai canja ba.
Bai canja ba.
An ce ya riƙe Port Authority.
Ya riƙe Port Authority, gaskiya ne. Ya yi executive director, Nigerian Port Authority, kuma ya yi acting director ɗin ma.
Duka.
Duka. Daga 2001 zuwa 2003. So a lokacin nan shi ne ɗan siyasa na farko a jihar Kano da ya rinka rabon motoci da babura. Domin babu ƙaramar hukumar da a jihar Kano bai bata wannan kyautuka ba. Saboda haka shi ne ɗan siyasa na farko da ya fara kulawa da na ƙasa waɗanda suka sha wahala domin
Matsayinka da dangantakar ku?
Eh, jika ta yake aure, ni kaka ne.
A wajenta.
A wajenta.
To ga shi an yi wannan addu'a, ya ka kalli yadda?
Allah kuma ya ji kansa. Shi yana matsayin kusan abokina kuma ya gashi kaka. Mutumin kirki ne, muna tare. Faɗi mu tashi, in na zo gidan kamar kar in tafi. Yawwa, asibiti ma da na same shi sai da muka yi kusan ƙarfe 1 na dare, ya ce ba zan taho ba. In zauna.
Ya kira mai babur ya ɗauko ni ya kawo ni, ya ce kuma kashe gari mu haɗu. To ganin ƙarshe kenan da ne mashi. Yawwa, kuma da ya zo nan gida sai da ya kira ni ya ce in zo ranar da zai mutu, in zo, in zo, Allah bai ba. Aka ɗaukai zuwa asibiti, ana kai shi asibiti aka ce ya rasu. Shine na je na samu gawarsa, ne mai addu'a, aka sallace shi, muka tafi muka kai shi makabarta.
Ya riƙe wasu mukamai na siyasa ko kuma?
Na?
Ya yi harkar siyasa ko?
Ya yi harkar siyasa sosai, ya riƙe matsayi, ya riƙe merita sosai. Mutumin arziki ne, mutumin kirki ne Alhaji ba, yana taimaka ma al'umma.
Tsohon ɗan siyasa ne.
A tsohon ɗan siyasa ne. Duk wani ɗan siyasa da ka sani a Kano ya san shi, ya san shi. Mutumin arziki ne sosai wallahi. Ga alheri. Yanzu Alhaji in ya laluba ya ji bai da kuɗi, ya kaji ya ce tsaya tsaya, dan kai baka haka sai ya sa maka katin waya. Haka halinsa yake. An yi rashi ba na kaɗan ba. Mutumin kirki ne.
To muna godiya.
A taron nan da aka yanzu, inda yana nan ya san ka haka, wallahi nan duk sai in dai da kuɗi hannun haka za ka ga yana kirma ya zare ya baka. Mutumin kirki ne wallahi, ba ƙaramin rashi muka yi ba. Allah kuma ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya bar abin da ya bari, Allah ya albarkaci zar'ar da ya bari, albarka annabi. Allah kuma ya raya su. Mun gode.
Sunana Aminu Muhammad Mai Gidan Zana.
To duba da
Matsayinka?
Matsayi.
Dangantaka?
Matsayina na makoci wanda nake ta ɓangaren hannunsa na dama. Ina mai alhinin wannan abu, ina yi wa 'yan uwa da abokan arziki taya su ta'aziyar wannan da cikar shekara. Allah ya ji kansa, Allah ya mai rahama, a yi musu fatan alheri. Ina addu'ar Allah ya raya su, ya haɗa kawunansu, ya tabbatar musu da alheri. Allah ya sa su koyi da halayensa, Allah ya riko da hannunsu.
To muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mu ga mahaifiyar Alhaji Zubairu, matar shi, za ta ɗan mana takaitaccen bayani bayan rasuwar bawan Allah nan, wani alhini suka shiga ciki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ina mahaifiyar matar Alhaji Zubairu Ɗanbatta. Muna alherin mutuwa Alhaji. Ba abin da za mu ce da jama'a sai mun gode wa Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. An gode wa Allah abin da ya bari ya Allah. Allah ka raya, Allah ka duba bayansa. Allah ka gafarta Alhaji Uzairu Ɗanbatta, mutum ne nagari. Mutum ne nagari, mutum ne mai amana, mai riƙon amana, mai rungumar al'umma. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya duba bayansa, zuri'ar da ya bari ya Allah ya dubi bayansu, abin da ya Allah ka saka masa a ranar gobe kiyama. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya rahama masa, Allah ya sa mutuwa hutu ce. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya raya abin da ya bari, Allah ya raya abin da ya bari, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kanshi da
Sunanki, sunanki?
Sunana Rukayya Muhammad Rabi'u.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa ce ga mahaifiyar matar Alhaji Zubairu Ɗanbatta marigayi. Ita ma tana so ta tofa nata albarkacin bakin cikin wannan rana na yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ya rabbal alamin, ba abin da za mu ce da wannan rana ta kewayewar zagayowar rasuwar wannan bawan Allah, sai mu ce Ubangiji Allah ya mishi rahama, Allah ya albarkaci zuri'a. Abin da ya mana ba mu da abin da za mu biya shi, sai dai mu ce Allah ya mai sakayya da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya riƙe al'umma annabi tsakaninsa da Allah, shi ma Allah ya haɗa shi da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka shirya mai zuri'arsa, Allah ya haɗa kawunan su, Allah ya haɗa kawunan iyalai, Allah ya amfana mai zuri'a, Allah ya saka mai da alheri, Allah ya ji kanshi da gafara. Salamu alaikum, sunana Rabi, a matsayina na kakan wannan yarinya, Allah ya gafarta mai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ga mu ga ɗaya daga cikin 'yan uwar baiwa Allah da yau ake cika shekara guda na rasuwan Alhaji Zubairu Ɗanbatta, za ta tofa ita ma nata albarkacin bakin. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To muna matuƙar to Sunana Wasila Abdullahi Kankarofi. Ni yar uwa ce ga matar Alhaji Zubairu. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya albarkaci abin da ya bari. Allah ya sa ma'azurtan bayi ne, Allah ya haɗa kansu, Allah ya sa hafizai ne, Allah ya sa Annabi Muhammadu ya alfahari da su ranar tashin alkiyama, shi kuma Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya gafarta masa. Mutane ana alhini da rashinsa, saboda mutumin kirki ne, kowa zai faɗi abin arziki zai faɗa ta kansa. Haka muna fatan Allah ya sa zuri'arsa ma su kasance masu koyi da shi, Allah kuma ya ɗaukaka darajarsu. Abin da ya yi a doron ƙasa Allah ya saka ga alkhairi, Allah ya sa ya zamto abin alfahari ne. To Allah zai ji alhamdulillah.
ماؤكم غورا
فمن يأتيكم بماء معين. الله رب العالمين.
الله رب العالمين. ذي الفضل والنعم، سبحان ذي المجد والكرم، سبحان الذي أحصى كل شيء وعلما، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.